Shi wannan identity naka dole zama yana nan. Dole zama ne yana nan. To amma yau abin da zai baka mamaki, waɗanda ba musulman ba sun fi mu riƙe identity nasu. Ƙarya nake? Sun fi mu. Ba zaɓe ya kai a Najeriya ba? Sun tsaye da ɗan takararsu ko ba su tsaye da shi ba? Yana kuna wani jim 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 hakan.
Sun tsayar.
Wannan shi ne gaskiyar magana. Akwai cocin da bata masa kamfen ba?
Babu.
Akwai wani fada ko rabaran ko fasto a Najeriya da bai masa addu'a ba?
Babu.
Da su da matansu da 'ya'yansu duka suka tattara kansu, suka ce in ƙuri'a su za ta lalace, nasu nan shi za su zaba. Haka suka ko ba haka suka ba? Haka suka. Lokacin da muka fito muka ce ku ba ku zo ku zaɓi naku, akwai yan boko da 'yan siyasa da ba zagin da ba su yi mana ba. Wai mun kawo addini cikin siyasa. Musulmi ne ya kawo addini cikin siyasa a Najeriya? Ku faɗa min wanda ya taɓa zuwa masallaci aka ce ba zai shiga ba sai ya nuna katin sa na zaɓe.
Babu.
Coci fa? Coci ɗaya. Wannan zaɓen da aka yi a baya, duk asibiti mallakar su. Idan kika je asibiti ki nuna katin ki na zaɓe, kuɗin ganin likita an yafe miki saboda kina da katin zaɓe. Ba za ki biya consultancy fees ba, sai dai ki sai magani. Kyauta likita zai duba ki. Makarantunsu, in kika nuna katin ki na zaɓe da za ki zaɓi ɗan takararsu, za a baki discount a kuɗin makaranta. Musulmi mun taɓa yin wannan? Ba mu taɓa yi ba. Muka ce kuma a je nan a haɗu a ga suwa suka fi yawa. An haɗu ko ba haɗu ba?
An haɗu.
Ƙuri'un an raba su kashi-kashi. Ƙuri'un musulmai mun raba kashi uku. Ko? Wasu suka ba nan, wasu suka ba nan, wasu suka ba can. Su kuma suka dunkule ƙuri'un su ɗaya. Amma saboda zunzurutun yawa da Allah ya bamu, da aka je aka maka ƙuri'a, wanda ya na ɗaya namu ne ko ba namu ba ne? Wanda ya na biyu namu ne ko ba namu ba ne? Daga ina suka fara? Daga na uku. Me yake tsammanin inda duk ƙuri'un nan namu gaba ɗaya wuri ɗaya aka haɗa su, sai mun ninka su sau uku. To menene babbar damuwar mu? Sai addinin ya mana gata mu gagare masa gata. Kuna ji sai jiya ake magana kuɗin aikin hajji. Jiya alhazai 50,000 da suka biya, na haka ta ce kowane alhaji sai ya ƙara kusan naira miliyan 2. Wani alhajin da kokowa ya samu ya biya, ya ɗauka ya kammala da wannan ajandar, bai da komi. Yanzu an ce sai ya ƙaro miliyan 2 kafin ya je aikin hajji, kuma ya bada cikin kwana 4 daga jiya. Ga gwamnatin tarayya Muslim Muslim, ga gwamnatocin jihohi mafi yawansu Muslim Muslim, amma ba za a yi wa ɗakin Allah alfarma ba, ba za a yi wa Allah alfarma ba, Allah ba za a yi mishi alfarma ba. Wanda ke rayuwa irin wannan ƙasa da bakin ciki ba zai kashe shi ba. Dukiyar ba ta ƙasa ce, ta mu ce ba ta wasu bace, ko ba ta mu bace. Wannan addini mu ne, rukuni ne cikin rukunin addinin, rukuni ne a cikin rukunin addinin mu. Yadda sallah take rukuni na addini, azumi yake rukuni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ce buniyar islamu ala khamsi. Cikin khamsin ɗin nan akwai ne? Akwai aikin hajji. Akwai Aikin hajji.
aikin hajji.
Don me gwamnati ba za ta shigo ta taimaka wa alhazai akan aikin hajji ba? In dai al'umma za ta fito a ce saboda musulunci za ta zaɓi gwamnati, saboda musulunci, saboda Islam, a ce kuma gwamnati ba za ta iya wa Islam alfarma ba akan komai za ta aikin hajji. An cire subsidy man fetur, wanda ba matsala ba ne, kowa ma ta shafa. Wutar lantarki ba matsala ba ne, kowa ma ta shafa. Kaza kaza ba matsala ba ne, kowa ma. Yanzu ana magana Islam, dukkan su da suka ci zaɓe Ka'aba suka je suka sujada, suka ce sun je wa Allah godiya. Ba zuwa Ka'aba ko sujada ne za ka yi wa Allah godiya ba. Abin da za ka yi Allah ya tabbatar ka gode shine ka share wa musulunci hawaye. Ka share wa musulunci hawaye. Wannan shine abin da za ka yi Allah ya san ka gode. Wannan shine abin da za ka yi musulmai su ce an gode. An gama zaɓen ne? Nan gaba ba za a ƙara ba?
Za a ƙara.
Ba ku so nan gaba musulmai su ƙara zaɓen ku? Ba ku so nan gaba malama su ƙara fitowa su ce musulmai ku zo ku kare musulunci, ku goyi bayan tiket na musulunci? In kun haɗa gama gama suka ce to tiket na musulunci ya kware musulunci baya, ya kake so mu yi? Mai malaman za su gaya musu. Gwamnoninmu na jihohi, don me ba za ku iya cikawa ba? Don me? Kullum ana ta rigima da kuwa EFCC, an kwashi kaza, an saci kaza, an kambaci kaza, kuma Allah ma sai kuma masa ruwa. Idan a Najeriya a wannan gwamnatin ba a share musulunci hawaye ba, ai na za a share mata? Yanzu wanda bai taɓa zuwa aikin hajji ba, abin da wanda yanzu zai biya kusan naira miliyan 9 zai biya. Wajen miliyan 9 ne, miliyan 8 ne zuwa sama. Wanda bai taɓa zuwa aikin hajji, wanda bai biya ba yanzu zai biya. Wanda za a biya miliyan 4.5 ko da wani abu, shi ne zai ƙaro kusan miliyan 2. Kwanan da aka gaya mana wani ɗan gajere shi kaɗai ya sace kuɗi, a kuɗin an yi ta bala'i, an kwato tiriliyan 4 da ɗigo wani abu. Abin da ake buƙata a cika cikin kuɗin da wancan ya sace, wannan ɗan ɗigo-ɗigon ma ya yawa, ɗigo 2, kai ɗigo ɗaya aka ɗauko aka jefa, kowa ya tafi aikin hajji. A waɗannan bayan Allah 50,000 da suka biya. Ba gwamnati ce ta ce har yanzu ba za ta biya ba, ba gwamnati ce ta ce ba za ta cika ba, har yanzu gwamnati ba ta ce ba za ta cika ba. Ita na hakan ta ga lokaci da aka bata ya ƙare, yana dab da ƙarewa. Da 27 ga watan da ya ƙare suka roƙi Saudiya a ƙara mana lokaci, shi ne aka ƙara mana lokacin, kuma zai iya ƙarewa daga nan zuwa kwana 5 idan ba su tura sunaye da kuɗin royalty da waye na alhazan ba. Lokacin ya ƙare, gwamnatin Saudiya tana iya haramta mana aikin hajji gaba ɗaya. Sai ya zama karo na farko a tarihin duniya da alhazan Najeriya suka gagara zuwa aikin hajji, alhali duk duniya ta ji. Sai ya zama second corona da aka taɓa yi a Najeriya.
Kuma a Muslim Muslim ticket.
Kuma a Muslim Muslim ticket. Goodluck Ebele Jonathan ko shi ya cika ta kuɗin aikin hajji. Ba musulmi ba ne. Obasanjo ba musulmi ba ne, amma ya yi aikin hajji cikato. Gwamnatin Buhari ta ce aikin hajjin da aka yi a bara sai da aka cika maƙudan kuɗi wa alhazai sannan suka biya miliyan 2.5. Wannan dattijo sai da ya ciko. Duk gwamnatocin da na ƙirga ba gwamnatin da ta cancanci ta tausaya wa alhazai ta taimake su kamar wannan gwamnatin.
Ƙwarai kuwa.
Babu.
Ku da kuke kusa da gwamnati, masu ba gwamnati shawara, ku ji tsoron Allah, ku ba da shawara ta gari. Ina rantse muku da girman Allah, daga cikin shugabanni da aka yi a Najeriya masu kamantawa wajen karɓar shawara, akwai Alhaji Bola Ahmad Tinubu a ciki. Amma wane ne zai isa ya bashi shawara? Su waye kewaye da shi da za su ba da shawara? Kowa a bishin ɗinsa na siyasa ne kawai a gaban shi, ba al'umma ba. Ya kamata a samu waɗanda za su ba da shawara. A tarihin aikin hajji a Najeriya ba mu taɓa ganin wannan musibar ba. It's unprecedented. It's unprecedented. Muna ƙara kira ga mai girman shugaban ƙasa. Har yanzu lokaci bai ƙure ba. Cikin 'yan kwanakin nan da suka saura da ba su kwana 3 ba, muna haɗa ka da girman Allah, muna kiran ka da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ka yi amfani da wannan gwamnatin taka ta Muslim Muslim ticket, ka shafe wa addinin musulunci hawaye. Wayannan alhazai bayan Allah ba laifinsu ba ne. Hukumar na hakan ta ce musu kaza za ku biya, suka sai da abincinsu, suka sai da shanunsu, suka sai da dabbobinsu, suka har hada suka biya. Sai a riga mini a ce musu za su ƙara miliyan kuɗin da ya kai wajen miliyan 2, ba musu adalci ba. Ina za su samu a wannan kwanaki? Ko an maida musu kuɗin su, sun yi asara ko ba su yi asara ba? Daga sanda suka biya kuɗin zuwa kasuwanci suke da kuɗin su, Allah kaɗai san ribar da Allah zai ba su. Mai girma shugaban ƙasa, muna kira a tausaya waɗannan bayan Allah. Ga hukuncin da na hakan ta yi, kuma ta yi saboda ba ta da zaɓi. Idan ba ta ba da wannan sanarwar a samu waɗanda za su cika ko kaɗan da ta samu damar tura su ba, to ana iya zuwa a yi 2-0, zama babu wanda aka yi. Saboda haka matakin da na hakan ta ɗauka mu a wajenmu daidai ne, ba zaɓi ne. Amma mai girma shugaban ƙasa, kai kana da dama, kana da dama da za ka iya ɗaukan kuɗin bayan Allah ka cika ta ma bayan Allah su ziyarci ɗakin Allah. Bala'in da Najeriya ke ciki, waɗannan alhazai in sun je ƙasa mai tsarki, wallahi cikin abin da suke yi, ku je ku ga an je aikin hajji, ɗawafi suke yi suna Allah ya kawo wa Najeriya zaman lafiya. Ɗawafi suke yi, Allah ya kawo wa Najeriya zaman lafiya. Na san alhazai masu yawan gaske waɗanda wannan ɗakin sai da suka je suka yi ɗawafi, suka roƙi Allah, Allah ya sa musulun musulun ticket ya nasara. Ƙarya nake yi? Alhazai dubbai sun je ɗakin Ka'aba, sun yi addu'a, sun roƙi Allah Ubangiji wannan ɗakin, kuma Ubangiji wannan ɗakin ya ansa, ya ba ku nasara, kuka ci zaɓe, kuka je ɗakin kuka yi masa godiya. Ga bayan Allah suna so su je wannan ɗakin su ƙara roƙo mana zaman lafiya, duk da za a cika ta musu ba. Saboda muna kira zuwa ga mai girma shugaban ƙasa, a matsayinka na musulmi da ka fito daga gidan musulunci, ka tausaya, ka taimaki waɗannan alhazai. Muna kira zuwa ga gwamnatocin jihohi. Idan gwamnatin tarayya ta warware matsalar, alhamdulillah. In ba ta iya warware duka ba, kuma gwamnatocin jihohi ku ji tsoron Allah, kowa ya biya wa jiharsa. Ranar na faɗa miki, duk albarkar musulunci kuke ci duka ne. Ku taimaka ku cika tawa alhazanku su je su yi aikin haji. Da tun farko an ce aikin haji naira miliyan 9, wanda ke da shi biya, wanda bai da shi ya haƙura, da ba jefa wannan alhaji cikin ƙaƙani kai ba. Ko da an jefa su cikin rikici, da ba jefa su ba. Faɗa musu aka yi kaza za ku biya, suka biya, suka koma hankalin su ya kwanta. Sai yanzu ana magana za a rufe registration a Saudiya, a ce sai sun ƙara kuɗi, ba tausaya musu ba. Gwamnatocin jihohi, mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Gida Gida.
Ka ji tsoron Allah, ka taimaki alhazan jihar Kano. A bi gida gida a cika ta musu sanin je su aikin hajji. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Raɗa, ya kamata a ce ka fi kowa sanin girman Allah. Ba wanda ya ɗaure maka gindi ka ci zaɓe. Allah ne ya gwada ƙarfin ikonsa, ya kama masu ƙarfin ya karya. Kana matashi Allah ya buɗe gida ce wuce maza ka zama gwamna. Ba wanda ya sai ya buga maka ƙirji ce shi ya mai da kai gwamna, Allah ne ya mai da kai gwamna.
Ƙwarai.
Dan me wannan Allah ba za ka masa kara ba? Da girma gwamnan jihar Katsina, ka cika wa alhazan jihar Katsina, ka nuna wa Allah nan da ya mai da kai gwamna ka gode. Su je su yi addu'a, musibar da ke damun Najeriya cikin hada jihar Katsina Allah ya yi mana. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, kai ka san ba ka iya kada gwamnan da ke kan kujera idan ba Allah da ya taimake ka ba. Ƙarya nake? Da Allah ya taimake shi ya kayar ko bai kayar ba? Ka zama gwamna, dan me ba za ka gode wa Allah ba ka taimaki alhazan jihar ka? Mai girma gwamnan Sokoto, jikokin Shehu Ɗan Fodiyo, jikokin Shehu Mujaddadi, kada ka manta kakannin ka jihadi suka yi, ko ba su jihadi ba? Jihadi suka yi, suka yada la ilaha illallah. Jinin kakanninka ne a jikinka yake gudana. Dan me ba za ka taimaki alhazai a cika wa alhazai su je su yi aikin hajji ba? Mai girma gwamnan jihar Gombe, ka fito daga babban gida. Duk wanda ya san tarihin ku a jihar Gombe ya san in magana kuɗi ne, saboda kuɗi ba za ka tsaya takarar siyasa ba. Tun kan ka zo duniya kuɗi gidan ku an riga an gama tara su. Duk wanda ya san gidan ya san haka. Duk ne a zamanin ka za a ce alhazan jihar Gombe ba za su je aikin hajji ba? Duk ne ba za ka taimaka a cika musu ba? Ina ɗan mori a jihar Jigawa? Mai girma ɗan mori, a cika wa alhazai. Ka je lahira ladar ka ta gibi za a tsallake siraɗi, Allah ya ce mala'iku ku cika masa ya tsallaka. Ina Zulu? Zulu. Zulu. Professor, kowa da adalci ya san ka. Ba mu san da Allah zai mai da ke nan gaba ba. Me kake jira ba za ka cika wa alhazan jihar Borno ba? Ina Mai Mala, duk da ba za ka cika wa alhazan jihar Yobe ba? Saboda me? Ina Uba Sani? Allah mun gode maka, ɗaliban da aka kwashe Allah ya dawo da su ko bai dawo da su ba? Allah ya dawo da su. Ɗaliban da aka kwashe, muna taya ka murna. Allah ka saka wa jami'an tsaron mu da alkhairi da bayan Allah da suke ta addu'a. Wata godiya za ka yi wa Allah, Allah ya maka wannan ni'ima idan ba za ka cika wa alhazai su tafi aikin hajji ba? Ina Fintiri, gwamna Adamawa, jikokin mai dubo na ne. Ko san da Shehu Ɗan Fodiyo ya zo Adamawa, su ma suna da shehun su a wannan lokaci. Kuma daga zuwa tuta aka bashi, shi baya cikin almajiran Shehu. Su dama da shehun su jebure.
Kaman Borno kenan.
Tuta 13. Duk ya ce wacce ta fi girma ita ce ta Adamawa. Daga Taraba yake karku cewa yan Adamawa saboda gida ne ya faɗa. Sauran 12 aka raba har Central African Republic, amma babbar Adamawa aka kai ta. Fintiri, da yasa ba za ka cika wa alhazai ba? Kowa ya je jihar Adamawa zai ga ta canza, ta koma wani abu daban. In ka shekaru baka je Adamawa ba, zai ga za ka iya gane ta. Allah ya kawo ci gaba. Amma duk ci gaban da aka samu ba zai yi armashi ba idan ba an cika wa alhazai bayan Allah su ba. Ina Kauran Bauchi? Daga gidan malamai ka fito. Daga gidan malamai ya fito. Je ka bincika ka ci. Ya za ka fito daga gidan malamai sannan a ce alhazan jihar Bauchi a rasa yadda za a yi?
Ina Ƙauran Gwandu na jihar Kebbi? In Allah ya da in duk Najeriya ba gwamnan da ya cika, gwamnan Kebbi sai ya cika. Ku ce Allahu Akbar. Wannan ku je ku rubuta ku aje, ko duk Najeriya ba wanda zai cika a gwamnati, in Allah ya da gwamnan Kebbi sai ka ya cika, ba za a bar alhazansa ba. A kyakkyawan zaton da nake mashi. Kuma idan ni ma wali ne yana yin ya karamar karama, ba dai babba ya karama, to wannan karan za mu gani. Ina mai girma gwamnan jihar Nasarawa, babban injiniya. Alhazan jihar Nasarawa na buƙatar taimakonka. A kwashe mai bani a daidai kuɗin alhazan jama'a, a cika wa jama'a sai zai su aikin hajji.
Bago.
Niger. Bago. Shi ga da kagan shi hularsa ba shi bai sa irin hular Najeriya, shi hular Saudiya ke sakawa. Kuma gemu sa ina jin ko su dai su bai fi shi gemu ba. Kai ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bago a cika wa alhazai su tafi su yi aikin hajji. A cika wa alhazai. Gwamnan Kogi a zo a cika wa alhazai. Kwara jihar musulmi ce. A je a cika wa alhazai. Me kuke jira da ba za a zo a cika wa alhazai bayan Allah su je su yi aikin hajji ba? Allah ya ce wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibince su a cikin ku, Allah ya ce fa ulaika Humuz zalimun, waɗanda su ne azzalimai.
Humuz zalimun.
Ya Allah, muna tawassuli da wannan azumi da muke, da wannan zama da muke a wannan masallaci, da Qur'ani da muke karantawa. Allah ka ba gwamnatin Najeriya da gwamnatocin jihohi ikon cikawa alhazai, domin alhazan mai zama ba bar ko guda ɗaya ba waɗanda suka biya, ya zama gaba ɗaya su sun samu tafiya ƙasa mai tsarki. Allah ka tsare mana Najeriya. Allah ka tsare mana shugabanninmu. Allah ka ɗora su akan gaskiya. Allah ka kama hannunsa zuwa ga abin da ke daidai. Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Idan akwai wani mugu kusa da su, Allah ka ba shi takardar sallama, ka ba shi dismiss letter. Ka kawo mutanen ƙwarai su kewaye wannan gwamnati, waɗanda za su ba ta shawara, idan kuma za ta aikata za su taimaka mata. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Yanzu misali, in kana buƙatar rahama sai ka ce ya Rahmanu. In kana buƙatar jin kai sai ka ce ya Rahimu. In kana buƙatar arziki sai ka ce ya Razzaku. Eh? In kana buƙatar agaji na gaggawa sai ka ce ya me? Eh? Ya Qaharu. Mutane sun fi ƙarfin makiya, makiya sun saka gaba, kana so ka kira shi sai ka ce me? Ya Qaharu, ko ba haka ba? Idan kyauta kake nema Allah ya baka haihuwa sai ka ce ya Wahabu, ko ba haka ba? Wato duk bukatunmu yana cikin wa? Sunayen Allah. Shi yasa ya ce ku kira Allah da wa'innan sunayen zai karɓa muku. Menene ma'anar Ar-Rahmanu? Shine mai cikar rahama. Rahamaniyarsa kuma ya shafi kowa, ya shafi musulmi, ya shafi wa kafiri. Amma Rahim ya shafi musulmi ne kada, bai shafi kafiri ba. Shi yasa daga cikin rahamar Allah ne sai ya mana musharaka da mu da wa'inda muka bauta masa da wa'inda ba su bauta masa ba, duka sai ya haɗa mu da ni'ima, kowa sai ya wadata shi. Zai sauko da ruwan sama, yana cikin rahamarsa ne sauko da ruwan sama. Sauko da ruwan sama, musulmi ne kadai zai amfana ko mai sallah? Da wanda yake musulmi da mai sallah da mara sallah duka kowa zai amfana da ruwan sama ko ba zai amfana ba? Sai yasa Allah ya ce Allahu allazi arsala yusilu riha fatuthiru sahaban. A wasu gurin ma sai ki ji ya ce wa min rahmatihi. Yin dare da yini, yin dare da yini ai rahama ce daga cikin rahamar Allah. Musulmi na amfana, kafir yana wa amfana. Sai yasa ya ce wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi. Allah ya ce yana daga cikin rahamar Allah ya sanya muku dare da yini. Dare din sai ya ce dan ku samu natsuwa ku huta, shi kuma da rana sai ku fita ku nemi wa abinci. To shi yasa rahamaniya ta Allah ta shafi kowa. Shi yasa hatta arziki rahamar Allah ce, sako da wa arziki. Arziki musulmi ne kadai ke samu? Musulmi da kafiri kowa na samu, ko ba haka ba? Shi yasa ya faɗa cewa inna Allah yu'ti duniya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu wa la yu'ti al-imana illa liman yuhibbu. Allah yana ba da duniya ya ba da arziki ga wanda yake so da wanda baya so. Dan a nuna maka samun kuɗi da wadata ba yana nufin Yana da alaka da soyayya Allah ba ne. Allah yana iya baka ko baya son ka. Kamar yadda ya ba wa Karuna, yana son Karuna? Yana iya baka mulki ko baya son ka, kamar yadda ya ba wa Fir'auna, yana son Fir'auna? Yana kuma iya ba ma wanda yake so, kamar yadda ya ba wa su, ya ba da dukiya ga su Abdurrahman bin Auf, su Uthman, duk masu arziki ne cikin sahabban manzo Allah, kuma yana son su. To shi yasa yana ba wa dukiya, yana bayar da dukiya ga wanda yake so da wanda baya so, kaga rahamarsa kenan. Amma jin kansa yana bayar da ita ne kawai ga masu imani. Jin kan nan kuma a lahira kowa zai same ta daga cikin masu imani. Mun je zuwa game da Ar-Rahmanu din. Ita kanta sunan Ar-Rahmanu suna ne ta rahama, ko? To Allah yana da rahama, ita kanta Ar-Rahman tana guda 99 ne, ita kanta rahama, ba sunan ba. Ka san yana da sunaye 99. To a cikin sunaye 99 muna da Ar-Rahmanu. To ita kanta Ar-Rahmani ita kuma 99 ne. Ina ɗayan yake? Eh? Asali guda 100 ne. To yanzu guda 99 ne rahamar Allah. Yana duniya, ƙwaya ɗaya cikin 100 Allah ya cire, sai ya raba mana. Sai ya zama kana jin tausayin ɗanka, kana jin tausayin wani barin taimaka, dai cikin rahamar Allah ce. Kana jin tausayin mahaifiyarka, mahaifiyarka na jin tausayinka, kaza tana jin tausayin tsakonta, ƴar an bayanta, da ta ga shaho sai ta yi suri ta rufe. Duk yana cikin guda 99 nan ƙwaya ɗaya ne Allah ya raba mana. Allah kuma yana da dawa 99. Da mu da Allah ya fi tausayi? Eh? Allah kenan. Allah kenan. Wani mutum ya taba zuwa, ya zo wucewa ta wani ƙofar wani gida. Da ya zo wucewa sai ga wani yaro, maman shi ta mai duka ta koro shi waje. Da ta koro shi ta jeho shi waje sai ta kulle ƙofa. Irin ya fusata ta, ya bata mata rai, ranta ya ɓace, ta dake shi, ta wurgo shi waje, ta ja kofanta, ta sa sakata yana ta kuka yaron. Yaron kawai sai ya dawo yana kuka, yana ta kwankwasa ƙofar, yana ta kwankwasa ƙofar. Sai uwa kawai sai ta buɗe ƙofar, sai ta jawo shi tana lallashin shi tana cewa kai ka ja wallahi ban so dukan ka ba. Kai ka ja ban so dukan ka ba. Sai ta jawo shi tana share mai hawaye, sai ta jawo shi ta shige da cikin gida. Sai ce Allahu akbar, dan adam kenan, to ina ga Ubangiji. Amma yanda ya ce dan adam kenan, ina kuma gawa Ubangiji. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mata tana shayar da yaro haka a hannu. Ya ga yadda ta kankama yaron, yadda kaman irin yadda take son sa. Sai ya kalli sahabbai ya ce kuna ganin wannan mata za ta iya jefa wannan yaron cikin wuta? Suka ce ina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu to Allah ya fi jin tausayin ku fiye da wannan matan. Tausayin Allah ya fi fiye da yadda Allah ya fi kyamar ya jefa ku wuta fiye da wa wannan matan. Shi yasa ka je ka lissafa duk abin da kake wa Allah suna da yawa, amma Allah bai taba kama ka ba. Haka ne? Suna da yawa. Za ka yi tai, kai tai, kai tai, ya baka iska ka shaka, ya baka ruwa ka sha, ya ma ƙara rufa maka asiri. Ya ki kama ka, kuma ya buɗe maka ƙofar tuba. Dan wa? Dan ka tuba ya yafe maka. Bai ma so ma ya kama ka. Wannan sai Ubangiji. 99. Amma ranar kiyama kuma zai ƙwace ɗayan da ya ba mu. Sai cike da na sai ya zama nawa? A ranar kiyama sai ya zama ba mai tausayi sai Allah. Sai yasa kaji ana cewa yawma yafirru al-mar'u min akhi, ai ba tausayi ne ranar. Wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in bi. Ranan idan babanka ya ganka bai so ku haɗu, kai ma baka so ku haɗu, saboda kar ya tuna ka taba cutan shi, ya tuna da ranan ya ce zo ka biya ni. Nafsi nafsi. Rana idan ka hango abokinka baka so ku haɗu, ko da baka taɓa mashi komai ba, ko da bai taɓa maka komai ba, amma tunanin ka kila ko an taɓa yi ya manta, kila ya tuna, ba kwa so ku haɗu. Kowa yana gujewa ɗan uwansa. Allah ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi. Dan uwa zai guje wa dan uwansa. Wa ummihi wa abi, mutum zai guje wa mahaifiyarsa da mahaifinsa. Gashi na cikin suratul hajji, yawma tad'u kullu zati hamlin hamlaha wa taran nasa sukhara. Uwa za ta haife cikinta ta jifa na ta ƙara gaba. Ranan ina tausayi ke? Waye mai tausayi ranan? Shine Allah. To kun ga yanzu Ar-Rahmanun nan ne a ƙwaya ɗaya ne muke ta sharing, ake ta jin tausayin juna.
Ka ji wani lokacin an yi mutuwa kawai ka sake ka fashe da kuka. Me yasa? Tausayi. Da a cikin ƙwaya ɗayan nan ne. Sannan Arrahimu shine mai jin kai ko? Sai ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, shine Allah da wanda babu abin bauta koma bayansa. Al-Malikul Quddus, shine Al-Maliku, ma'ana mamallakin komai. Ba shi ake cewa maliki yawmiddin ba? Mamallakin kuma shi kuma ranan wa sakamako. Mamallakin ai Almaliku wanda ya mallaki komai, duk abin da kake tunani Allah ya mallake shi. Allah shi ke da mallakinsa, shi ke da mallakin duniya, shi ke da mallakin lahira. Walillahi al-akhiratu wal ula. Allah shi ke da duniya, shi ke da kuma wa lahira, shi ke da mallakan komai, shi ke da arziki, shi ke da talauci, shi ke da komai, duk Allah yake da shi. Shi ke raba arziki, shi ke talautawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa. Wa annahu huwa agna wa aqna, wa annahu huwa amata wa ahya, wa annahu.